Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, wannan dai a cikin jihar Maradi, a garin Mayahi ne abun ya faru. Haƙƙi ya rataya ga waɗanda hukumomin da ya kamata su ɗauki mataki bisa ga wannan, su ɗauki mataki. Bututu na mai ne ya fashe, gashi kuna gani, kuma shi ta tsiyaya. Don ka a ɗauki mataki gaggawa don domin ganin cewa an dakatar da wannan barna, insha Allah. To, dalilin dai da ya fashe shi abba mu sani ba tukuna, amma dai lalle a garin Maradi ne, a jihar Maradi ne, kuma garin Mayahi, insha Allah. Ɗaukan mataki ya zama dole.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nigerian, ina son ai partager wannan bidiyon, ai liking ɗin shi. Za ku ga na kahe muku hotunan waɗannan bayan Allah. To waɗannan bayan Allah za ku ga na kahe muku, kuma zan kawo muku irin ƙoƙarin da suka wa ƙasa. Na farko za ku ga na kai muku wannan hoto, wannan da ba ku san shi ba shine aka ce ma Nyangadu. Wani opérateur économique ne na Mali. Wannan bawan Allah za ni ba ku histoire kin shi kaɗan. Yana da société wanda aka ce ma NDC. Wannan bawan Allah za mu ɗauka shi mu haɗa shi da sarkin matasa na Bagai, Abdulwahib, sarkin matasa na Bagai. Wannan su da shi ne suka yi kala ɗaya. Wannan bawan Allah shi a lokacin da ƙasar shi ta nemi taimako, ta nemi taimako ga ko'ina, a lokacin nan na ya nuna ma ƙasa ta shi ma yana da halin da zai taimaka ma ƙasar shi. Wannan bawan Allah za ni ba ku histoire kin shi kaɗan. Citerne ke gare shi, ɗaruruwa na citerne ke gare shi. A ɗan kwanakin baya da sojoji suka yi wani plan na tsaida mai, sai mu ce plan ne na soje, mun sani ba mai ya baya ba ne, plan ne na soje. In ana faɗa akwai plan kala kala, akwai waɗansu za ku ji babu daɗi. Da sojoji suka ɗan tsaida mai, man da aka ya hito daga Senegal da kuwa akwai motocin shi da yawa cikin wannan wurin. Lokacin da 'yan ta'adda suka kayan motocin nashi suka ƙone da yawa cikin citerne ke shi da mai suka ƙone da yawa, 'yan ta'adda suka ƙone. Mutane na dibin kaka zai hitowa ya ce, sai ya hito ya ce masu in mota biyu suka rage nashi, in dai nashi na citerne za su je da sunan Mali, za su zo su ɗauko Mali mai, in dai sojoji za su shiga gaba, to za a je a ɗauko musu. Da shi da direbobin shi ya sallama, insha Allahu za su je su ɗauko mu ƙasa ta mai. Ya ce kuɗin nan ya same su, kuma idan sun ƙare akan Mali shi bai da wata damuwa. Wannan ba Allah yau duk inda ka bincika cikin ƙasar Mali yau shi ake gaisuwa, kowa na mai godiya. To haka ake son masu kuɗi, kamar irin wannan bawan Allah shi ma, Abdulwahib, sarkin matasa na Bagai. In ba ku manta ba, bara lokacin da ƙasar mu ta shiga wani hali na abinci, 'yan kasuwa sun tara abinci, sun tara, sun aje. Ya lokacin da ya tsara suka hiddo suna saida mutane da tsada. Jikka 40, jikka 50, jikka 45 suke sai da buhu. A lokacin na Abdulwahib, sarkin matasa na Bagai, ya hiddo duk, ya sai dubayen ton na abinci ya aje, masara, dawa da hatsi, ba abun da bai sayi ya aje ba. A lokacin shi ma ya hiddo su, ya zube, ya wantar da ma 'yan Nijar. In ya sai shi akan jikka ana sai 40, shi ya sai da shi akan jikka 30 ko ƙasa ga haka nan. To wa'annan suna muke ce ma 'yan ƙasa cikakki, commerçant cikakki, waɗanda sun ka san menene commerçant, waɗanda ya kamata a ce gwamnati ta jayo ta ka kusa gare ta, su zama abokan gwamnati. Wa'annan su ne muke so su zan abokan shawarar gwamnati. Wa'annan su ne muke so su zan 'yan kasuwa na gwamnati. Su da suka san menene darajar ɗan adam, menene darajar ɗan ƙasa. Amma ba ɗan kasuwa wanda sai ya yi so a ce abu ya yi tsada, ya bai su ɗarme su game ma gwamnati kai, ai dole ta yi haka. Ba su 'yan kasuwa ba wa'annan. Da wani ɗan kasuwa shi ma ba san sunan shi ba na Zinder. Shi ma a lokacin kowa ya gani yadda karya ma abinci kuɗi a Zinder, kuma ya wantar da 'yan Zinder shi da sauƙi. To wa'annan suna muke so a ce gwamnati ta yi tattalin da za ta yi ta kawo su kusanta su zama 'yan kasuwa na gwamnati. Duk wani kasuwanci da gwamnati ta son wata kwangila mai kyau, su addade gwamnati ta ɗauka ta ba su suka gwada mata. Sannan in na yi kuma ana dara hidda uwa aka yi, na manta, ban manta ba da mishike, DG mai Ali Rimbo, PDG na Rimbo. Shi ma alhamdulillah kowa ya ga irin wa'annan abubuwan, irin ƙoƙarin da sun kai ma ƙasa. To wa'annan 'yan kasuwar kullun ɗan Nijar ya cewa Allah Ubangiji shi mu wa'annan albarka. Duk ɗan kasuwar da ya san ciwon 'yan ƙasar shi, ya san ciwon ƙasa tai, wallahi billahi ba zai taɓa yi wahinta ba. Kuma wannan abin da suka yi mun san Allah ke biyan su. Kuma wallahi muna nema ga gwamnati, mun san cewa in Allah da gwamnati ba za ta manta da wa'annan ba. Duk yadda aka yi, idan gwamnati ta samu kanta ta walwala yadda ake so, muna son ta waiwayo wa'annan bayan Allah, ta yi musu récompense. Gwamnatin Nijar kar ta bar wa'annan bayan Allah haka, muna son ta yi musu récompense. Ko menene gwamnati ta nuna musu cewa irin abin da suka yi baya Su ma ita bata taɓa manta da wa'annan ba. Abin da muka kira gwamnatin Nijar mai albarka kenan. Wa'annan 'yan kasuwa ba abin da aka yi daidai a bari baya ba ne. Da haka ya kamata duka ɗan Nijar kada ya manta da abin da aka yi mishi baya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu, ina muna fata alkhairi. Ina son in sha hankalin mutane waɗanda suke da wata ƙeta cikin rayuwarsu. Jiya ma akwai wani bawan Allah yana ƙasar Cote d'Ivoire. Ya ce min da yabba wani mai Nita ce mai ga lamba a tura ma kuɗi bisa ga Fonds de Solidarité. Wai sai ce mai kai, ki ci batunsu da Allah, wannan lamba kaza kaza. Sai nuna bai tura mai kuɗi. Sai da ya ce mai to, ni dai kuɗin nawa ne nake son in sa, in ma yadda su ni ga ƙasa, kuma bale ƙasa ta nake son in ba kuɗi. Ka tura mini, kai aikin ka ne na ka tura, ba kai za ka bani kuɗin ba. Sai ya tura mai. To yanzu wani bawan Allah yana wata ƙasa shi ma, sai ya ce mini lambar tan da ake turawa yana son ya tura kuɗi. Yanzu kun ga sai ya ce a tura mai 3000, a tura mai jika 3 bisa ga Fonds de Solidarité. Wannan mutum sai turo mai takarda wannan. To wannan takarda, abin da yasa nake son in sha hankalin 'yan uwana shine, duk wanda ka ce ya tura ma kuɗi, kaga ya tura wannan takarda haka, to gaskiya kuɗin bai tura su ba. Saboda wannan kuna ganin wanga inda ni yi shaidu wannan, inda aka rubuta oui, mai tura sai ya tausa bisa oui ƙin nan, za ta ba shi correctement ta tahi. To kaga haka sai yana so ya cuci wannan bawan Allah, saboda shi bai son a tallafa ma ƙasa. Shi wata adawa ta zuciyar shi, wai sai ce ma wancan mutum ya tura kuɗin. To shi dai mutumin na mai magana ce mai wallahi ba a tura ma kuɗin ba. Sai ni tura mai takardar da ni yi jaraba ni tura. Yanzu in kuka diba wannan takarda da ya ce shi wancan mutum ya tura, ku diba ga ta nan. Ya duk wanda ya san, duk wanda ya ba da kuɗi ya ce a tura mai kuɗi, ya ga ta ba da takarda haka, to wallahi ba a tura mai kuɗi ba. Ƙarya ne, ba a tura ba. To amma kun ga wagga takarda ga ta, kun ga ya ba da, zai baka hoton Nita, mai Nita ya ga yana ya rubuta logo. To wannan in dai ba wannan takarda kuka gani kamar haka ba, to wallahi mutum ko kun bashi kuɗi bai tura mu kuɗi ba. Saboda mun ga mutane da dama suna cewa a'a su wai mutum kai da aikin kana kasuwa ce yake yi. Mutum iya ce ya tura ra'ayin shi ne ya so ya ce ya tura cikin ƙasa, amma kai saboda kai adawa ka, saboda kai siyasa ka, saboda ba naka na asaman mulki ba, wai sai ka ce da a tura, wai kai ma ba za kana ƙeta ka tura. Wallahi ƴan uwa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ƙasa kuɗin da ake bada ba cani ake ba su ba, ana bada ne saboda sojojinmu mazajen fama wanda suke ka tsaro a cikin ƙasa, su ake so a saima makamai, su ake so a ba su kayan yaƙi, su ake so a ba wannan kuɗaɗai. Saboda ku diba gani, ƙasarmu tana da superficie ɗinta 1 million 267 kilomètres carrés. C'est pas facile. Amma wannan mutane suke tsare muna ƙasa, wai kai da an ka zaka an ka ce ka tura, amma kana ƙeta ka tura bisa Fonds de solidarité. Kai duniya, Allah ya tsine mu harkar siyasa. Siyasa in dai haka take, to Allah ya tsine mu harkar siyasa. Allah ya tsine mu harkar siyasa in dai haka siyasa take. Wai kai saboda wai baka son gwamnatin da as sama, amma a tura kuɗi wai kana ƙeta ka tura kuɗi. Kai, Allah ya sauka. To don haka duk wanda ya ga irin wagga takarda gata, mutum ne ka ce mai ya turo ma reçu abin da ya tura, ka ga ya tura maka wagga takarda da ɗan abu hakan ga, akwai oui akwai non, to kuɗin ba su tahi ba. Amma iya nuna maka wannan takarda ga ta correctement wannan, to kuɗin sun tahi. Wannan shine nake so in ja hankalin 'yan uwana, saboda mutane su bar cutar ku, su bar nuna muku wai ga sun tura ko ba su tura kuɗi ba. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu zaman lafiya. Sannan mutane wanda suke ganin lamba wannan, ba wai sai da ka sa lamba sunan zai hito dama. Dan mutane na tambaya ta, to mi sunan mai lamba, mi suna? A'a, suna kamfani ne kawai. Wannan lamba ita ce 83 11 11 11. Ita ce lamba wadda ake tura kuɗi da ka duk mai Nita kabba, ko wani agence ka ce mai, ko Amana, ko abun nan, ko Al'izza, ko wani iri, ko Nita ka ce mai ga lamba a tura ma kuɗi, sai bisa Fonds de solidarité. Da sun sa lamba suna ganin Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie ya hito bisa wannan lamba.
'Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka darajar Nijar. Amin ya hayya qayyum.